Shigo malam yana jawabi, na yi farin ciki na ji mafi yawan abubuwan da malam ya jawabi a kansu. Na farawa da gabatar muku da gaisuwa ta mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf. Ya bani sako cewa gabatar da gaisuwa da fatan alkhairi gare ku. Muna godewa Allah subhanahu wa ta'ala da irin yadda abubuwa da irin arzikin da Allah ya mana a wannan jihar tamu ta Kano, da malamai bijimai da Allah ya azurta mu da su, kuma tun tale-tale, tun tsawon tarihi har zuwa kan zamanin sarkin yaƙi.
La ilaha illallah.
Yau ta wannan sababin muna ganin irin bijiman matasan malamai da Allah ya azurta mu da su a wannan jiha, musamman daga wannan gida na Kabara. Ko shakka babu, duk mai duba zai gane irin arzikin da irin ni'imar da Allah ya mana ta ƙarƙashin wannan gida. Duniyar musulmi a Kano da Najeriya da ma duniya baki ɗaya sun ishe mu kayan ado, sun ishe mu abin tinkaho. Kuma wannan tafarki, insha Allah ta'ala, zai ci gaba da rayuwa, zai ci gaba da bunƙasa insha Allah ta'ala. Mun shigo wani zamani, shekara kaɗan da ta wuce an gaya ma wannan abubuwan da suke faruwa za su faru, sai ka ji ko a mafarki ma ba za ka yi. Kuma ga sun hakika suna faruwa. Muna ji addinin musulunci addinin Allah ne, kuma tarihi cike yake da bayanai na irin ta'addanci da ya fama da su gaba-gaba a cikin tarihi. Amma duka kowane lokaci abin da ake nema shine a samu wanda suke a tsaye, suke ba da kariya, suke kai farmaki don tare daraja da mutuntaka da janibin mai. Yanzu ma Allah ya mana wannan arziki, kuma ko turka-turka ta wannan ƙarnin zuwa yau da ake ta yi, kila ba dan wannan bijiman, wannan zakokin da suke tsaye ba, da abin da suka karɓo daga magabata, yanzu da labarin ba irin wannan. Waɗannan abubuwa da suke faruwa, daga cikin abin da ke ƙara musu shine zamani da muka shigo na yanar gizo. Yanzu nan da muke nan, labari yana ta fita duniya. Kafin ka gama faɗar abin da kake faɗa ma, wani ya fara sharhi a kai a wani gurin. Kuma wanda bai isa ba, bai isa komai ba. Wanda bai kai ba, bai kai komai ba. Wanda bai sani ba, bai san komai ba. Sai ya faɗi magana ka ji kamar sama za ta faɗo. Waye ne wannan magana? Ka tafi kai ta lalibe ma, kila a bayan gidansu ma sai kai ta misali wani zai gane wane ne. Saboda haka yanayi ne mai matuƙar wahala. Shedanu da kadaru, jahilai da fitinannun mutane, zindiƙai za su yi maganganu da nan da nan za ka ga an mai da hankali wannan maganar, kuma za a yi ta yaɗawa, a yi ta yaɗawa. To shi ma sai mun yi hattara, kada mu zama jakadu na yaɗa waɗannan munanan maganganu a yayin da muke cikin ɗamara na kai farmaki da tarewa kan duk wani abu na ta'addanci akan matsayin ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Sai mun kai zuciya nesa, kuma sai mun kai hankalinmu nesa. Wata wani na ba mu labari, asibitin Murtala an yi wani ma'aikaci tsayayye mai zafi kan abin da ya shafi aiki da tsafta ta asibiti. Wata ran wani dalili ya sa wani lebura aka kure masa gudu, sai ya mare shi. Da ya mare shi sai tsinka abu. Sai wani lebura ɗan uwansa ya biyo shi yana kutare shi, ya maruwa ne, wane ya mara. Sai shi wanda aka maran ya ce a ji a taro wancan mai wannan kororota. Kar ba wancan yake cewa a kamo masa wanda ya mare shi. Wannan mai kororotan an maruwa ne, shi yasa aka kamo masa. Saboda haka sai magana ta mutu a nan. Wanda suke wajen asibiti sun ga mutum ya fito a guje, ba su san me ya koro shi. Da ku ya biyo shi daga cikin asibiti da hannun bakin asibitin, kila har kasuwar Rimi, sai kowa ya san an maruwa ne. To kuma har ma a race da shi haka, to gobe sai wani ya koɗa masa mari. Jama'a, wannan yanayi da muka samu kanmu, ƙara zage dantse mu ja daga na hana waɗannan abubuwan ci gaba, na nuna damuwa da tashin hankalinmu akan waɗannan, kamar yadda malam yi mana bayanai. Daga janibin gwamnati, kamar yadda aka sani, wannan magana tana nan a hannun majalisar shura a yanzu. Kar mu cika maganganu yanzu, musamman ne a matsayina Na mataimakin gwamnan jihar Kano, ya kamata mu saurari majalisar shura. Na tabbatarwa da dukkan masoya ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam a jihar Kano da wajenta, lallai gwamnati za ta yi tsayuwar daka ta ɗauki irin matakin da ya kamata ta ɗauka don tabbatar ba a bari wannan jihar ta zama dandali na ruɗu da ruɗani da jagwalgwalo akan abin da ya shafi ma'aikin Allah. Kano tun gaci a Najeriya, kana iya cewa ta ƙarshe, kamar yadda malam ya mana bayani, duk abin da za mu yi, mu yi da wannan a zuciyarmu cewa nan Kano ce, mu Kanawa ne, an san mu a duniya da irin shuhurar da muka yi a kan kare da girmama matsayin ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Kar mu gaza akan wannan, ba za mu yi rauni ba akan wannan a ciki ko wajen gwamnati. Abubuwa da suka faru na baya da irin siyasa da ta shiga cikin abubuwa, abu ne a bayyana, kowa ya ji.
Alhamdulillah.
Kuma wanda suke faruwa wannan kwanakin sai suke ƙara haske akan abin da ya faru.
La ilaha illallah. Mun gode maka.
Premier Radio.
Nagari na kuwa.
Na shigo, malam yana jawabi, na yi farin ciki na ji mafi yawan abubuwan da malam ya jawabi a kansu. Na farawa da gabatar muku da gaisuwa ta mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf. Ya bani sako cewa gabatar da gaisuwa da fatan alkhairi gare ku. Muna godewa Allah subhanahu wa ta'ala da irin yadda abubuwa da irin arzikin da Allah ya mana a wannan jihar tamu ta Kano, da malamai bijimai da Allah ya azurta mu da su, kuma tun tale-tale, tun tsawon tarihi har zuwa kan zamanin sarkin yaƙi.
La ilaha illallah.
Yau ta wannan sababin muna ganin irin bijiman matasan malamai da Allah ya azurta mu da su a wannan jiha, musamman daga wannan gida na Kabara. Ko shakka babu, duk mai duba zai gane irin arzikin da irin ni'imar da Allah ya mana ta ƙarƙashin wannan gida. Duniyar musulmi a Kano da Najeriya da ma duniya baki ɗaya sun ishe mu kayan ado, sun ishe mu abin tinkaho. Kuma wannan tafarki, insha Allah ta'ala, zai ci gaba da rayuwa, zai ci gaba da bunƙasa insha Allah ta'ala. Mun shigo wani zamani.